Ta'ala wa barakatuhu. Yau Lahadi, 4 ga watan Ramadana, hijira 1439, daidai da 20 ga watan Mayu, miladiya 2018. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Riyadu Tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati Sheikh Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu a gidan shehin mu Sheikh Ibrahim Mansur Imam. Muna cikin suratu Ali Imran, za mu tashi aya ta 151. Malam Muhammad Muktar zai ja mana baki, shehin mu Sheikh Ibrahim Mansur Imam zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تصعدون ولا تلووا على أنفسكم والرسول يدعوكم.
ولقد صدقكم الله.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المهجر وانتع به بنظرة تأتي لنا بالزمن. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A jiya Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mana bayani a game da sha'anin yaƙin Uhud, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar fagen daga bayan ƙari yaƙin Uhud da shi da sahabbansa, yana tafi a halin da yake ciki, an karya masa haƙori, an tsaga hancinsa, an raunata shi a fuska, sannan ga shi da dama a cikin sahabbai an jikkata su, waɗansu daga cikin manya kuma an kashe su. Manzon Allah sallallahu alaihi yana tafi da aka zo wani wuri ana kiran wurin Hamra'ul Asad, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce a tsaya a nan. Ya iya yiwuwa waɗannan mutane tunda sun ga abin da ya faru su ce za su biyo mu bayan mun shiga Madina su sake shigowa. Mu tsaya a wannan wuri. Aka tsaya a wannan wuri Hamra'ul Asad sai da aka kwana uku, tun ranar Lahadi a Litinin, Talata. To ana nan manzala yana sauraron ko da Qurayshawa za su dawo, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Bani Khuza'a. Shi su waɗannan mutane da kafiransu da musulmansu duka suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ba su sallama masa ba ma ba sa son abin da zai cuce shi. To sai ga wani mutum daga cikin su ana kiran shi Ma'abdu dan Abi Ma'abdul Kuzai. Yana cikin jama'arsa ya taho sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan da suka haɗu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai shi wannan mutum sai ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ake ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, ya ga halin da manzo Allah ke ciki, sai ya ce ya Muhammad, amma wallahi laqad azza alaina ma asabak wa lawajidna anna Allah afaka fihi. Yace wallahi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rantse maka da Allah abin da ya faru da kai ya bakanta mana rai, ba mu ji daɗi ba, kuma wallahi muna kwaɗayin ina ma Allah ya sake baka dama akan waɗannan mutane. To daga nan sai ya wuce. Ko da yake a wani ƙauye an ce manzo Allah sallallahu alaihi ya tambaye shi na zai je, ya gaya masa hanyar da zai bi zai iya haɗuwa da su Qurayshawa. Sai manzo Allah ya ce to kai ji halin da ake ciki. Ya ce ya Muhammad, saboda shi ba musulmi ba ne amma yana son annabi. Sai ya ce idan ka yadda in mun haɗu da su ni na san abin da zan gaya musu sai sun tsorata sun juya. Manzo Allah ya ce to shi kenan biye da kai yayi. Ya taho har ya zo wuri ana kiran wurin Arrauha'a. Da ya zo wannan wuri sai da Abu Sufyan da shi da jama'arsa suna nufin dawowa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su karasa abin da ya rage na musulmi. Da ya zo sai ya samu Abu Sufyan yana cewa bi sama sanana qatalna qawma wa lam yabqa illa al-yasir. Yace amma kai can abin da muka aikata mun kakkashe mutane ba abin da ya rage sai yan kaɗan, narji'u linasta'tiluhum, za mu koma mu ƙarasa su baki ɗaya. To lokacin da Abu Sufyan ya ga wannan Ma'abdu dan Abi Ma'abdul Kuzai, sai ya ce masa ma wara a ya Ma'abdu, me ya katar da a bayan ka kamun ka ƙara sunan ya kai Ma'abdu? Sai Ma'abdu ya ce ya subhanallah, ya ce ai in tambaye ku kuna buƙatar shawara? Abu Sufyan ya ce muna buƙatar shawara. Ya ce to ku gudu kawai, shawarar da zan ba ku, ku gudu ku kama gaban ku. Ra'aytu Muhammadan qad kharaja fi ashabi yatlubukum fi jam'in lam ara qablahu wala ba'dahu mithluhu qat. Yace ai ni a tafiyan nan da na yi kamun na ƙara wurin ku na ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na gan shi a cikin wata irin jama'a tun da nake kafin na ga wato kafin haɗuwa da su ban ga mayaƙa irin su ba, sannan bayan mun rabu ban tunanin zan ƙara haɗuwa da mayaƙa waɗanda suka shirin yaƙi irin su ba. Ya ce Abu Sufyan in ka gan su banda tafasa ba abin da su. Na ji suna kururuwa suna an kashe Hamza, an kashe wani, kuma wai kun yaya da cewa ma wai kun kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan ya ce an yi haka. Ya ce to wallahi shawara ta ku gudu kawai, dan kowane ɗaya yadda na kai shi zai iya kashe mutum dubu. Sai hankalin Abu Sufyan ya tashi, ya ce to waila ma ta kulu, kai ko kai canza wannan labari me kake faɗi ne haka? Sai ya ce masa wallahi ma araka tartahil hatta tara nawafil khair. Ya ce ka ga wannan firar da muke, wallahi ban zaci za mu gama firar ba sai ka ji haniniyyar toki, sai ka ji mazaje suna kururuwa kamun magana firar da Abu Sufyan ya ce to ku ba in ba za ku tafi ni na gaba. To shi kenan daga nan a wani ƙauye kuma an ce Abu Sufyan ya nemi za a je Ikrama ce ce a'a waɗannan mutanen dama ni na san nasarar da muka yi a kansu ba wai nasara ba ce ta mun fi su jarumta, a nasara ce ta sun saba alkawarin shugaba shi ne kawai. Ya ce amma da sun bi umarnin sa yadda ya ƙara yaƙi, ai ina mu ina su ina mu. Ya ce saboda haka ina ba da shawara kuma Allah kaɗai ya san irin hudubar da ya musu, dan idan ya yi magana to ko mace ce ta ji irin maganarsa tana iya zara takobi namiji ma albarka, ballantana mazaje irin waɗannan. To za ka mu juya kawai. To sai suka ji tsoro suka juya suka koma Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya juyo idawo Madina. Zuciyar kafirai ta cika da tsoro da firgici da tashin hankali, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a jiya.
Sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma'awahum an-nar wa bi'sa maswa adh-dhalimin. To shine yau kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ke gaya mana bayan an dawo din ka musulmi suna ta dan kanana ƙananan maganganu, suna guna guni, wadansu kuma munafukai suna cewa to mu da aka ce an mana alƙawari za mu nasara, to ya aka yi abin kuma ya canza, to kuma kaza, to kuma kaza. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ai wa laqad sadaqakum Allahu wa'adahu, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaskata muku alƙawarin sa iyyakum wanda ya muku bin nasri, da cewa za ku samu taimako daga gare shi. Wa Allahu muslimina, Allah ya cika alƙawari ga musulmi bin nasri, wato ya yi alƙawari ga musulmi da samun taimako. Wa qad sadaqa wa da hakika kuma ya cika alƙawarinsa. Nasarahum, domin ko ya taimake su. In sahusuna, ya ce ku tuna mana a farko ya aka yi, ba ku ke daddatsa su ba, kuke tsinke kawunan su, tattunan kuke karkashe su a farkon yaƙi, ba haka aka fara ba, har sun fara guduwa bi izini, da izinin Ubangiji, bi iradati, da kuma nufinsa. Hatta idza fashiltum, ai matsala ba ta faru ba har sai da ta kai yaƙin ya karye, kun karya, jabaltum, kun ji tsoro an likitari daga barin yaƙi. Wata na za kuma kun yi jayayya da juna, iktalaftum, kun yi saɓani bil amri, a cikin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Khalaftum amr rasuli sallallahu alaihi wasallama, kun saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil maqami, a cikin umarni da ya bayar na tsayuwa fi safil jabali, akan duwatsu, lirrai, saboda harbin arna. Faqala ba'dukum, sai sashen ku suka riƙa cewa sashi, na zaru, ai mu tafi kawai, ba kallo muka zo yi ba. Faqal nusra ashabuna, hakika abokan mu ba sun yi nasara. Ko ba abokan sashen ku kuma suna cewa sashi, la nukhalif amran nabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu kuskura da saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin an sani tun ajiya an fari da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nada Jubairu ya zama shine a shugaban maharba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kar ku sauka daga kan dutse, ku tsaya ku yi wa kafirai ruwan kibau. To lokacin da yaƙi yakan kama, alƙawarin Allah ya cika, aka fara daƙi wuyan arna, sai suka taka da kafafuwansu suka gudu, su kuma waɗanda aka ba su umarni su tsaya akan dutse sai suka sassauko. Sai shi shugaba da kuma waɗansu 'yan tsiraru sai suka tsaya su akan dutse su domin su cika umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ke gaya musu ai alƙawari bai saba ba sai da kuka saba na ku. Ni na alƙawari zan taimake ku, amma kun saba wa umarnin annabi na wanda yake karɓar sako daga wurina. To shi ne abin da ya faru ya faru, shi ne hatta idza fashiltum, har sai da kuka karya, jabantum, yani kuka ji tsoro an likidari daga barin yaƙar kafirai, wata na za kuka yi jayayya da juna, iktalaftum, kuka sassaba fil amri, a cikin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, khalaftum amra rasul sallallahu alaihi wasallam, kun saba umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fil maqami fi sabil jabal yarrami, domin harbi. Fa qala ba'dukum, wadansu ku suna cewa na harbu mu tafi mu kwashi ganima. Fa qala sura ashabuna, hakika abokan mu fa sun yi nasara. Ko ba abokan sashen ku kuma suna cewa la nukhalif amran nabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu kuskura mu saba umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa har yau yana nan. Duk sa'ad da aka saba umarnin manzon Allah matsala ce, matsala ce da yawa. Idan mutum ya shiga dariƙa zai ji an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lamunce wanda ya shiga dariƙa zai samu kaza, zai samu kaza, zai samu kaza. To amma sai ya saba, ƙarshe ko ya zo ya rena iyayensa ba ya girmama su, ko ya zo baya kula da sallah, ko ya zo yana aikata wasu abubuwa kamar irin abubuwan da yake faruwa a wannan zamani ne. To wanda ya yi wannan kai ya kuskure sa rai akwai wani alƙawari tsakaninsa da Shehu Tijjani ko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, balle da Ubangiji. In dai har an karanta wannan ayar an ga abin da sahabbai ya faru da su, manzo Allah ya ba su umarni sun saba, shi ma Allah kawai sai ya saba musu, saboda sun saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su tsaya a saman dutse, sun sauko saboda ɗiban ganima. Wa asaitum amrahu, kuka saba wa umarninsa, fatarattum markaza, sai kuka bar makakkafa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kakkafa ku, ya ce kai wani tsayanan, Kai wani tsaya nan. Da talabin ganimar saboda neman ganimar yaƙi. Min ba'di ma arakum Allah, bayan Allah ta'ala ya nuna muku ma tuhibbuna, abin da kuke so a farko, minan nasri, na daga taimako. Minkum man yuridu dunya, ku nan fa a cikin ku akwai wanda suke neman duniya. Fatarakal markaza lil ganimati, sai suka bar inda annabi ya kafa su domin ɗibar ganima. Wa minkum, daga cikin ku, man yuridu al-akhirata, akwai wanda suke neman lahira. Fasabata, sai suka tabbata a inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa su, hatta kutila, har sai da aka kashe shi. Ka Abdullahi bin Jubair, kamar Abdullahi bin Jubair wa ashabu, da sahabbansa. Waɗannan su lahira suke nema. Yasa lokacin da waɗansu suka sha, to ai shi kenan, mu sauka kawai, mun riga mun yi nasara, gashi an kora arna, mu sauko mu ɗibi ganima. Sai shi Abdullahi dan Jubair ya sha, manzo Allah ya ce ko an yi nasara ko ba yi ba, mu tsaya akan dutsen nan, saboda haka ni ba zan bar nan ba. To waɗansu daga cikin sahabban da suka ce mu ma muna tare da kai shugaba. To haka aka yi, ƙarshe waɗanda suka saba sai suka janyo Khalid ibn Walid ya kewayo bayan dutse, ya musulmi kawanya, ya kashe Abdullahi dan Jubairu, ya karkashe dukkan maharban, sannan ya faɗo wa musulmi ya rikita su, suka dinga kashe junansu ma da hannunsu. Har abin da ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faru. Sannan wannan Ibn Qami'a ya tasar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma a Mus'ab dan Umairu ya taso masa, sai ya kashe Mus'ab. Daga nan sai ce ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ke nan labari ya canza, shedan ya dinga yaɗa jita jita wai an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga nan sai fa sahabbai suka dinga taka a guje da kafafuwansu. A Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu. To haka aka yi, sai Allah ce to abin da ya faru, a cikin ku akwai masu kwaɗayin duniya ne, shi yasa suka saba wa wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a cikin ku akwai masu kwaɗayin lahira, sai suka tsaya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da su har aka kashe su, kamar Abdullahi dan Jubairu da shi da jama'arsa. Sun masarrafa anhum, daga nan sai Allah tabaraka wa ta'ala sai ya canza kalar yaƙin. Da ku ne kuka biyo arna, sun juya muku fatan kiya, kuna taran su suna gudu, kuna saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai arna suka juyo suka biyo ku, kuka juya musu fatan kiya, suna bin ku suna taran ku. Abin da ya faru ke shine sun masarafakum anhum, sannan Allah ya juyar da ku gaban kafirai, ai al kuffari, liyabtaliyakum, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada ku, liyabtaliyakum, dan ya jarrabe ku. Fa yanzuru mukhlisu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana da mai yin aiki dan Allah, min gairihi, a gano kuma wanda yake yin aiki dan duniya. Wala kad afa ankum, amma duk da haka ku sani Allah ya yafe muku. Duk da wannan abu da ya faru, Allah ya yafe muku martakaftumuhu, abin da kuka aikata fi Uhudin, a cikin yaƙin Uhud, na barin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai da kuka yi. Allah ya yafe muku. Wallahu, shi Allah, zu fadlin, ma'abocin falala ne, girma ne, al mu'minina, a bisa jama'ar mu'minai, bil afwi, ta hanyar yafiya. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, innahu, cewa shi, sadaqahum wa'adahu, ya gaskata musu alƙawarinsa. Saboda waɗansu daga ciki suna tunani, a to ya manzo Allah ya gaya mana ranar Juma'a bayan yayi huɗuba cewa mu fita yaƙi, muna da nasara, muna da kaza, muna da kaza, to amma ya aka yanzu aka karkashe mu, aka cikka samu, har shugaban tafiyar ma ga abin da ya same shi. Sai Allah ya kar ku yi tunanin alkawari ne ya saba, ku ne kuka saba. Saboda haka Allah ya cika musu alkawari, walakinnahum khalafu amra rasuli sallallahu alaihi wasallam, sai ya cewa su ne suka saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, sai Allah ya ba su amsa, ya ce minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai masu kwaɗayin neman duniya. Qala Abubakar Siddiq, sai na Abubakar Siddiq, wanda bayan annabawa a cikin halittar Allah baki ɗaya babu kamar. In ka cire annabawa, to in an sauko sahun waliyai baki ɗaya babu kamar sai na Abubakar Siddiq. Haka abin yake tafiya har zuwa sai na Umar, zuwa sai na Ali, zuwa sai na Usman. Shi yasa addini kamar yadda aka sani akwai Islam, akwai iman, akwai ihsan, akwai ilimin shari'a, akwai ilimin ɗariƙa, Akwai ilimin hakika, akwai ilimin alqur'ani. Shugaban masu ilimin shari'a baki ɗaya shine Sayyidina Umar Faruk. Duk wani malami da ka sani mai shari'a, to in an tashi shugaban su duka Sayyidina Umar shine a gaba, shine liman. Sannan duk wani mai ilimin ɗariƙa, idan an tashi shugaban su duka wanda zai zama shine limamin su shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Shine wanda ya ɗauko dukiyarsa baki ne ya bayar, manzo Allah shi ne kamar wa iyali ya ce Allah ya kai. Wannan wani ilimi ne daga cikin ilimin ɗariƙa. Sai Sayyidina Usman, in an tara malaman Alƙur'ani kaf baki ɗayansu, in Sayyidina Usman ya zo to shine shugaban, shine limami. Sai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala, in an tara malaman hakika duka, in Sayyidina Ali ya zo to shine shugaba, shine babba, shine limamin su. To haka al'amarin yake. Sai na Abubakar ɗin nan, Allah ya kara mai yadda, sai ya ce: ma kuntu azunnu anna fi ashabir rasul man yuhibbu dunya qabla hadhihi al-aya. Yace wallahi ni ban taɓa zato ba cewa a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu masu kwaɗayin san duniya kafin wannan aya. Wai shi ashe yadda ya ɗauki kan shafe ɗauki kowa. Ya ɗauka yadda zai san duniya, yadda yake ɗauko duniya ya kawo a ce mai kamar iyali ce Allah da kai, wani ya ɗauka dukkan sahabbai su haka. Ya ce wallahi ban san akwai mai kwaɗayin duniya ba, mai neman duniya ba a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin saukar wannan aya. Kane ya zunnu, sai da Abubakar ya kasance yana zato Allah ya tafi yin man yuhibbu shay'an min ad-dunya, babu wani ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake son wani abu na duniya hatta ja'at hadhihi al-aya, har sai wannan aya ta zo ta sauka: minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai masu neman duniya. Ajaban, hal fi ashabir rasuli man yuhibbu dunya? Kai, abun mamaki, wai yanzu a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai masu kwaɗayin neman duniya? Abubakar ne kamar shi ne kai, ko akwai Abubakar baya ciki, Umar baya ciki, Usman baya ciki, Ali baya ciki. Sannan akwai waɗansu ɗaiɗaiku manya su ma ba sa ciki. Abubakar ne ta mai baya cikin su. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku kuma akwai masu kwaɗayin neman lahira. Min amali man amila lid-dunya, wanda ya aikata aiki dan duniya, kuma al-akhirah za a haramta masa sakamakon lahira. Wa man amila lil akhirati, wanda ko yi aiki saboda neman lahira, yutihi Allahu ma qassama lahu min ad-dunya, Allah ta'ala zai bashi abin da ya kassama masa na daga duniya, abin da Allah ya kaddara masa na rabon duniya zai bashi. Kaga wanda ya nemi duniya ba zai samu lahira ba, wanda ya nemi lahira zai samu duniya ya samu lahira. Wato abin uku ne: wanda ya nemi duniya ba zai samu lahira ba, wanda ya nemi lahira zai samu duniya da lahira, wanda ya nemi Allah zai samu duniya, zai samu lahira, zai samu Allah. Amma wanda ya nemi duniya ko lahira, wanda ya nemi lahira ba zai samu duniya ba, wanda ya nemi lahira ba zai samu Allah ba, aljanna zai samu. Samun aljanna daban, samun Allah daban. Man wajada Allah wajada kulli shay'in, wa man faqada Allah faqada kulli shay. Ilahi ma za wajada man faqada wa ma za faqada man wajadaka. Man wajada Allah wajada kulli shay, wa man faqada Allah faqada kulli shay. Saboda haka wanda ya nemi Allah zai samu lahira, zai samu duniya. Wanda ya nemi lahira zai samu duniya da lahira. Wanda ya nemi duniya ba zai samu lahira ba, ba zai samu Allah. Saboda haka shi yasa kullum za ku ji muna bari masoyin Laila baya ganin Maila, masoyin Salma baya ganin Sulaima, masoyin Shamsiya baya ganin Kamariya, masoyin Hindu baya ganin Da'adu, masoyin lahira baya ganin duniya, masoyin Allah baya ganin duniya, baya ganin lahira. Sai Allah ko. To shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce a minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Wanda ya aiki dan duniya za a ranta masa lahira, wanda ya aiki dan lahira za a bashi Abin da aka kassama aka kaddara za a bashi na rabon duniya, sannan kuma za a bashi lahira a tare baki ɗaya. Sa'ala wahidun min as-sahabati rasul sallallahu alaihi wasallam, wani ne daga cikin sahabbai ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa: kaifa na'rifu idza kunna ala halatin mardiyyati inda Allah? Ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za mu yi mu gane idan muna bisa wani hali mai kyau abin yadda a wurin Allah, au ala halatin gaira mardiya, ko kuma idan muna bisa kan wani hali mara kyau wanda Allah bai yarda da shi ba, ya za mu gane cewa halin da muke ciki Allah ya yarda da shi, ko halin da muke ciki Allah bai yarda da shi ba? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce: idza kunta kullama aradta ta'atan yassaraha Allah alayk ko yassaraha Allah lak, wa kullama aradta ma'siyatan asaraha Allah alayk, fa anta fi khair. Yace masa in kana so ka gane halin da kike ciki mai kyau ne abin yarda, ko halin da kake ciki mara kyau ne Allah bai yarda ba, to ga yadda za ka yi ka gane. Wato idan ka tashi ka nufi aikin da'a, sai kaga Allah ya yassare maka, ya sauƙaƙe maka, ba wahala, sai kaga ka aikata wannan aiki mai kyau ba tare da ka wahala ba. Idan ka tashi sabon Allah, sai kaga ka sha wuya, abin kuma ya kiwa. Idan ka tashi yin sallah, sai ka ji ba wani kiwa, ba kasala, ka tashi ka yi ba da farilla, dare kuma ya yi ka tashi kai tana rubini. Idan za ka yi zikiri ba kiya, in za ka yi salati ba kiya, in za ka yi aikin alheri ba kiya. Idan ka tashi saban Allah kuma sai ka yi ka tashi ka kasa. Lokacin saban ya yi, amma ga ka kana jin kiya, ka kasa tashi. Sai manzo Allah ce: to duk sanda ka ji wannan, to ka sani halin da kake ciki Allah ya yarda da kai. Allah ya ba mu wannan matsayi, Allah ya sauƙaƙe mana biyayyarsa, Allah ya sa mu riƙa jin wahalar sabansa, mu ji ba za mu iya ba. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kullama aradta ma'siyatan asaraha Allah lak alayka. Duk sa'ad da kake so ka saba Allah, sai kaga abun yayi maka wahala. Fa anta fi khairin, in kaga wannan to ka sani kana cikin alkhairi. Na'am, istusibuna.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم، والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم، فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce: واذكروا ya ku ashabu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna cewa kamar alkawari ya saba, alkawari bai saba ba. Abin da ne muku alkawari shine ya tabbata. Amma واذكروا, ku tuna mana, إذ تصعدون, lokacin da kuke ƙoƙarin hawa, تصعدون, kuke nesa da في الأرض a cikin ƙasa, haribina, kuna masu gudu, wala talwuna, ba kwa waiwaye, ta'rujuna, kuna hawan duwatsu don ku tsira, ala ahadin, wala talwuna ala ahadin, ba kwa waiwaye ku duba ma wanda yake bayan ku, ba ruwan ku da wanda yake tare da ku, ballantana ma ku tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullukum yafirru, kowanne daga cikin ku gudu yake, ala wajhihi, a bisa fuskarsa, wala yaltafitu ahadun, babu wanda yake waiwaye, ila al-akhar, zuwa dan uwansa. War rasul, alhali ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yad'ukum, yana kiran ku, fi ukhrakum, a can bayan bayan ku. Ku kun gudu kun yi gaba, ga manzo Allah can a baya yana kiran ku, min wara'ikum, ta bayan ku. يقول, yana cewa da ku: ilayya ilayya ibadallah, ana Muhammadur Rasulullah. Ilayya ilayya ibadallah, ana Muhammadur Rasulullah.
Manzo Allah na cewa ku taho, ku taho ya ku bayin Allah, ni ne Muhammad ma'aikin Allah. Amma kuna gudu kuna so ku tsira, kuna ta hawan zuwa su kawai kowa ta kansa ne. Yanzu wanda ya wannan aikin har zai tunanin wai Allah bai cika mai alƙawari. Ubangiji shi alƙawari ya cika. Ku tuna da istusinuna lokacin da kuke hawan duwatsu wala taluna ala ahadin, ba kwa waiwayen duban wani ɗaya. Wa rasul ga ma'aiki can ya uku yana kiran ku bi ukurakum a can bayan ku yana cewa ilayya ilayya ibadallahi ana Muhammadu rasulullah. Fa asabakum, saboda wannan aiki da kuka aikata sai Ubangiji ya sakanta muku, ai jaza ku, ya saka muku gamman da bakin ciki bil hazimati da tarwatsewa karyewar yaki bi ganne saboda bakin ciki bi saboda gammakon jin rasuli, saboda bakin cikin da kuka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya yi muku sakamako bakin ciki kan bakin ciki saboda ne kun saba wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam bil mukhalafati ta hanyar saba wa umarninsa. Su iya Umar an tambayi sai na Umaru Allah ya kara mai yadda, aka ce masa hal fararta yawma Uhud, washin amirul mu'minina kai ma ranar Uhud ka gudu? Ka san Umaru akwai faɗin gaskiya, shi ba maganan kwana-kwana ko wani biye-biye, saboda shi kan baya masa wasu wasu. Ka gan kai ne zaka ce a ba haka ba ne, wato abin ne yadda ya faru ka fara kwana-kwana ne kana so ka nuna kai jarumi ne. Wani mutum sai na Umaru ana ce masa wai shin Umaru kai ma ranar Uhudu ka gudu? Kala na'am. Sai ce ƙwarai kuwa, ƙwarai na gudu, kullu na fara, wallahi dukkan mu ba wanda bai gudu ba illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne bai gudu ba. Shi ne zaka ji Ibrahim yana faɗi idza ma wa isun kadahani laysa qa'iman maqamaka shafrun fil juyush al-arab. Idan tanjiyar yaƙi ta ɗau zafi, jarumai suka shiga tashin hankali, Shehu ya ce wallahi duk jarumta kan jarumi bi sai tsaya inda su laysa qa'iman maqamaka shafrun fil juyush al-arab. Sai na ali shi mu ake cewa jarumai, amma in yaƙi ya yaƙi da annabi muke yin garkuwa. Mu ba sallallahu alaihi wasallam. Ka san wani in bai sani ba zai ce ai a yaƙin ma ai su Aliyu ne suke kare shi, su Umaru, su wane ne, su wane ne, wane mutum. Sai na da shi in ana magana jarumi, in an faɗi sunan magana ya kare. Allah bai taɓa yin jarumi a duniya kamar sai na ali. Duk wani labari da kake ji na wasu malamai ko su zan tuka wannan wasa ne, amma sai na Ali wallahi Allah bai taɓa yin jarumi irin shi. Jarumi ne wanda yake ba a kwatanta shi da jarumi, kuma jarumtakarsa akwai kuwa ta Ubangiji a ciki. Saboda irin yaƙin sa ba a samu wanda yake yaƙi irin wannan. A yaƙin da aka yi, ina ga yaƙin Uhud ne ma, sai da ya kashe dangi dangi ƴan uwan juna mutum 13 a jere, kuma jarumai. Na farko ya fito ya kira ni, sai na Ali taso mai ya daɗe shi, dan uwan sai taso ya kibar da shi, dan uwan sai ya kashe 13. Sannan bawan ya taso shi ma, shi kuma bawan ƙato ne, an ce ya yi biyu sai na Ali. In sai na in ƙaton ya tsaya sai na Ali daidai kwankwason sai ke tsayawa. Amma da sai na Ali wani irin juyi da takobinsa sai da ya raba shi biyu. Kwankwason sai ya daka da takobi, kawai sai ga jikin ya faɗi, ga ƙafafuwan suna tafiya, ga cinyoyi shi bai faɗi ba. Ana yaƙi ba wanda bai dariya ba. Saboda abin mamaki. Ana yaƙi amma ba wanda bai dariya ba. Ga shi an cire jiki, ga ƙafafuwa suna tafiya, sai dai ta horo ne jini. Saboda haka sai na Ali da kansa yana cewa wallahi mu ake cewa jarumai, amma idan yaƙi ya yaƙi ba ma yin garkuwa da kowa sai manzo Allah. Saboda haka minan nas asha bal minan nas ashru, ya fi kowa kyauta, ya fi kowa sadaukanta sallallahu alaihi wasallam. Su waɗanda suke raka shi yaƙi ne suna raka shi ne kawai don su sami shahada su je aljanna, amma ba wai don su kare shi ba. A wannan Allah ya masa ya zuwa annabi jahidul kuffar wal munafiqina wa ghayr alaihim. Shi kadai ba su ce jihadi, wanda ya ga dama ne ya raka shi kawai, amma shi kadai aka ce ji ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffar wal munafiqina wa ghaluz alaihim. Saboda haka Fa asabakum, sai Ubangiji ya sakanta muku, jaza ku ya saka muku gamman bakin ciki da hazimati bi gammin da bakin ciki bi sababi gammikum ya rasuli, saboda bakin cikin da kuka sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bil mukhalafati a ta hanyar saba wa manzonsa. An tambaye Sayyidina Umar aka ce kai ma ka gudu ranar yaƙin Uhud? Yace ƙwarai na gudu, ba ni kadai ba, kulluna dukkan mubarra kowa ya gudu illa rasula sallallahu alaihi wasallama, sai dai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne bai gudu ba. Yace ra'aytu wallahi sai da na ga kaina da jarumtan nan tawa wa ana adu ina gudu ina tuntsirawa ina tsalle ka anni wani kai ka ce bunsurin daji ne saboda gudu. Tsalle nake ma ina jikira kai ka ce dan abin bunsurin daji ne. Yace kalle yana jikira ya ga halaka. Zalika yawm kaga wannan rana kulluhum fara ba wanda bai gudu ba cikin su illa Talhatan na Ubaydillah faqat. Talhatan na Ubaydillah shi kadai ne bai gudu ba, wallazi baqiya ma'a rasuli sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne ya saura tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walakin da Umar sai dai Sayyidina Umar wa Abu Bakr da sayyidina Bakr Siddiq wa Abdurrahman da Abdurrahman dan Auf wa Aliyan da Asadullah Gali Ali ibn Abi Talib sur'ana ma adu suka dawo da gaggawa suna ji manzo Allah yana ilayya ilayya ibadallah ana Muhammadur Rasulullah. Sai suka juyo cikin gaggawa suka dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa hamaluhu suka ɗauke shi wata idu wato abin da zai baka mamaki ka san dama ba wani guduwa suka yi ba. Wallahi wani karatu ne in Allah yana so ya fitar da karatu sai abin da baka san zai iya samun babba. Shi yasa sanin Allah yake da kyau. Wanda ya san Allah zai riƙa yin uzuri in ya zo abubuwa saboda zai riƙa gane wani abu daga Allah yake zuwa. Amma ba guduwa suka yi ba. Sai na Abubakar ba zai gudu ya bar annabi ba. Wallahi sai na Umar ba zai gudu ya bar annabi ba. Sai na Ali wallahi a to wanda ya ba da ransa daren da ake neman annabi za a kashe shi ka fita ni zan kwanta a wurin da wanda ya wannan ba ka tunanin cewa idan an zo neman mutum za a kashe shi ana zuwa kawai ta mai makami za a yi bayan an daddatsa shi sannan a yayi mayafin a ga kowa ba ka ce amma wanda ya ba da ransa ya kwanta ya lulluɓa da mayafi wannan ne ya rage kuma. Saboda haka wani karatu Allah yake so ya fitar a wurin shine abin da ya faru ya faru. Yadda za ka gane cewa ba guduwa suka yi ba, suna jin wannan murya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka dawo. To ta ina suka dawo bayan ga har sun kewaye annabi? Da suka dawo suka yi wujuji da Allah, sannan suka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi akan kafadun su, sun riƙe shi akan kafaɗa da hannu ɗaya, hannu ɗaya kuma yana yaki. Haka suka yi sai da suka datsa suka fidda hanya suka wuce da manzo Allah suka hau kan dutse. Kaga kuwa ashe abin da ya faru Allah ne ke so ya ware mu'minai na gaskiya ya ware munafikai. Yanzu idan aka ce Sayyidina Ali bai bar wurin ba, Sayyidina Umar bai bar wurin ba, jarumtakar Sayyidina Ali ai in mukani a bai sai zama kusa da wurin ba ba gane cewa ya kashe annabi. To amma sai Allah ya kori sahabban da ya tarwatsa su, sai ya kawo Ibnu Qami'a ya kashe Mus'ab dan Umairu, sannan shi ya yaya ta cewa an kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda a ci abin da kowa zai faɗa. Ai da ba a yaka ba za a yaya ta an kashe to kuma ana ci an kashe shi sai kawai su fara shakka lau kana nabiyan ma qati da annabi ne da ba a kashe shi ba, da annabi ne ba a kashe da ba a kashe shi ba. Sun ka fara ƙananan maganganu, wani kuma za a ce to ai dama su mutanen nan da suke raye ɗan uwanmu ne, ai shi ya zo ya raba mu kawai saboda haka ina Abdullahi dan Ubay dan Salula zo ka kai mu wurin Abu Sufyan ya ba mu aminci da ƴan uwan mutanen Makka a yafe mana a yi haƙuri. Sai wani maganganu. To da hakan bata faru ba ina waɗannan maganganun za su fito a gano mumini na gaske a gano munafiki. To abin da ya faru kenan Allah ya musu haka domin a bambance a munafiki a bambance mumini. Suka dawo suka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa amaluhu wa sa'idu bihi aljabal, suka hau da shi saman dutse. Falan ma ra'ahu sahaba, lokacin da sahabbai suka hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raja'u jami'an, duk da suka dawo. Likai la tahzanu Allah tabaraka ta'ala ya yi muku haka ne domin kar ku bakin ciki alama fatan a bisa abin da ya kubuce muku minal ganimati na daga ganimar yaki, wala ma asabakum, kar kuma ku yi bakin ciki a bisa abin da ya same ku minal qatli na daga kisan da aka yi ƴan uwanku. Wallahu shi Allah khabirun masani ne bima ta'malun da abin da kuke aikatawa. Summa
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد عمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم. ثم أنزل عليكم, sannan Allah tabaraka ta'ala ya saukar muku min ba'dil gani bayan wannan bakin ciki da kuka haɗu da shi, amma nakan ya saukar muku da wani irin aminci mai saukar da bakin ciki. Arsalallahu amnan, Allah ya saukar da aminci, wato bambancin amanatan da amnan, shi amnan amincin da yake zuwa ba tare da tashin hankali ba, amanatan wato aminci da yake zuwa bayan hankali ya tashi, shi ne amanatan. Nu'atan ya turo muku da wani irin gyangyaɗi mai kama da bacci, ya ga sha ɗalibatan minkum, yana lulluɓe ko yana kama waɗansu daga cikin jama'ar ku. Ka saboda in ana yaki ana gyangyaɗi, to amma saboda wannan halin Ubangiji tabaraka ta'ala ya turo musu wani irin gyangyaɗi lamma raja as-sahabatu, lokacin da sahabbai suka koma wa wajahu kuffara, suka fuskanci kafirai, arsalallahu alaihim amnan. An sani da ai mu'mine sun gudu, to bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira sun amsa sun dawo, to shikenan sai Allah tabaraka ta'ala sai ya turo musu wani irin aminci wanda ke saukar da bakin ciki. Fa kulluhum yan'asu, kowane ɗaya daga cikin sahabbai za ka same shi yana gyangyaɗi fi mawqifil qitali, ana cikin tsagwaron yaki, a fagen yaki. Falamma ra'al kuffaru hadha, lokacin da kafirai suka ga wannan, qalu sai suka ce haula ne su bi unasin, waɗannan ba mutane ba, waɗannan ba mutane ba. Man yan'asu fi hadha al-maqami, waye zai iya barci a irin wannan wuri? Kaga mutane ana yaki da su suna barci, waɗannan duk yadda aka yi ba mutane ba ne. Fafarru faƙat, sai suka gudu kawai. Har Sa'adu bin Abi Waqas yake cewa wallahi saboda gangadi ana yaƙi, in na yi sara ne sara, in gangadi ya kama sai takobin ma ta bani, sai na bi da na ɗauko. Yace a cikin wannan gangadin na jiyo waɗansu suna faɗin maganganu, suna faɗin maganganu marasa daɗi a cikin jama'a mu, suna cewa a lauka da na ne al'amari shay'un ma kutunna hauna, da a ce an ba mu dama mu faɗi abin da muke so da ba a kashe mu nan ba, da kuma abin da aka yi mana alƙawari gaskiya ne, ai da ba a kashe mu nan ba, da gaske ne Allah ya aiko shi, ai da ba a kashe mu nan ba. Ya ce ina gyangyaɗi sai nake jin wannan maganganu wasu cikin jama'a mu suna yi. To kaga da hakan bata faru ba, ai da ba gano irin waɗannan maganganu ba. Ya ce wa ɗaya faɗi waɗansu jama'a kuwa baccin bai kama su ba faɗan.
Wa da'ibatun qad hammatuhum anfusuhum, waɗansu jama'ar bacci bai kama su ba saboda wato rayuwarsu ita ta dame su, ba rayuwar manzo Allah ba. Wannan gingirin da Allah ya sa musu yana so ne karatu ya gane ba tsoron mutuwa ba ne ya sa suka gudu, a karatu ne Allah yake so ya aje da wani darasi, shi ya sa suka gudu. Amma da suka dawo ana yaƙin masu na gangani, amma munafukai waɗanda suke tsoron mutuwa ba su kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ba su gangani ba. A nan aka bambance masu gangani su ne suke kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ba su gangani ba kuwa su wannan gangani ne kama su ba. Hamalatuhum ala al-hayy fala ragbata lahum illa najata. Wato a su kishin ransu ne ya ɗibe su, ba su da wani kwaɗayi in ba rayuwarsu ba, saboda haka su yadda za a yi su tsira kawai suke tunani. Yanzu nuna billahi suna yi wa Allah zato zannan wani irin zato gairar haƙƙi, ba zato na gaskiya ba, zannan jahiliya, wato zato irin na kafirai ɗan jahiliya, ka zannan jahiliya kamar zato irin na maguzawan jahiliya, har su yi taɓa lokacin da suke kudewa a zuciyarsu annan nabiya cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ko da wai an kashe shi. Ya kulu suna cewa hal lana min al'amri min shay, haka yake. Wai shin mu yanzu ba mu da wani abu ne? Hal lana ai ma lana min al'amri, wai shin ba mu da wani abu ne mu, ba mu da wani abu ne cikin wannan lamari? Kai ai ma ba mu da komai min al'amri daga cikin wannan lamari min shay'in daga wani abu. Kul Allah ce ya Rasulullah ga ya musu innal amra cewa lamarin baki ne kullahu dukkan sa lillahi yana hannun Allah. Alqada'u hukunci lahu a hannun Allah yake. Ya falu ma sha Allah yana aikata abin da ya ga dama. Yukhfuna fi anfusihim suna koye waɗansu abubuwa a cikin zuciyoyinsu ma la yubduna laka, suna koye abin da ba su bayyana maka ba ya Rasulullah. Shi yasa suke cewa hallana ne lamari min shay, hallana ne lamari min shay, suna faɗin wannan kazaniyar magana saboda dama can akwai abin da suke koyewa a zuciya, suna bayyana maka imani amma munafunci ne a zuciyarsu. Shi yasa suke ɓoye abin da ke cikinta suke bayyanar da kamar imani a tare da su. Yake nuna wato suke bayyanarwa. Ya kulu da suna cewa lau kana lana min al-amri shay'un, da muna da wani lamari a cikin wannan abu da annabi ke faɗi, ma kutunna hauna da ba kashe mu nan. Da an yarda da shawarar mu ba mu shawarar yara ba, to da ba kashe mu nan. An sani dama kamun a zo yaƙin sai da aka yi shawara su Abdullahi dan Ubay dan Salula ya kawo maganganu cewa kar a je kaza kaza kaza, har manzo Allah kamar ya yarda. Samari sabon jini suna ta maganganu cewa a fita. To kawai sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa kayan yaki. Manya suka suna cewa to ai dan da farko manzo Allah yana cewa ai ba sai an je ba, wasu suna cewa a je. To da manzo Allah ya sa rigar yaki kuma sai wani aka da to ai ya Rasulullah mu ma mun bar ra'ayinka na kar a je din. Manzo Allah cewa ne mutu. Ai annabi bai taɓa sa rigar yaki ya ce. To haka sai an je. To sai da yaƙin ya kai suka yi to gashi nan ai. Lau kan nan ne shi ma mutum na hauna. Da an yadda an ba mu dama mu faɗi abin da muke so, ba abin maganar yara ƙanana ba, da ba kashe wa nan ba. Sai suna ta faɗin irin waɗannan ƙazaman maganganu. Lau kana al-ikhtiyaru lana, da an ba mu zaɓi an yadda mu manya ne, lam nakhruj, da ban fito ba, fa lam nuqtal, da ba kashe mu ba. Walakin sai dai ukhrijna, an fito da mu ne karhan dan dole. Kul ga ya musu ya Rasulullah, law kuntum fi buyutikum, da za ku kasance a cikin gidajenku, wa fikum man kataba Allahu alaihi al-qatla, a cikin ku akwai wanda Allah ya kaddara masa mutuwa, la baraza, wallahi da ya fito fagen daga, kharaja da ya fito ya zo, allazina kutiba alaihim al-qatl, waɗanda aka rubuta aka kaddara wato kisa a kansu, aka kaddara za su mutu, da sai sun fito ila madajihim zuwa makwancinsu, masari'u, wato sai sun zo wurin da za a kada su a kashe su, fa nuna sai a kashe su. Wa yabtaji Allah, kuma Allah ya haka ne domin ya gwada ku, yaktabi wato haka ne.
Wal yabtali Allah, Allah ya haka ne dan ya jarraba ku, wato ya gwada ku ma fi sudurikum, ya ga abin da yake cikin kirazan ku, qulubikum, wato abin da kuka koyi a cikin zukatan ku, min al-ikhlasi, na daga yin aiki dan Allah, wal nifaqi, da kuma munafici. Allah ya yi haka ne dan ya ware mu'minai mukhlisai da kuma ya ware munafikai masu yi dan ganin ido. Wal yumayyiza, kuma Allah ya haka ne dan ya tace, an yi mayyiza, ya bambance ma fi qulubikum, abin da yake cikin zukatan ku tsakaninku da munafikai. Wallahu, shi Allah, alimun, masani ne da zati sudur, da abin da kira za su ka koyi, bi ma fi qulubi, da abin da yake cikin zukata, ai la yafa alaihi shay'un, babu abin da ya koyu ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa inna ma yabtali li yuzhira lin-nas, Allah yana yin jarabawa ne domin ya nuna wa mutane su gane mumini, su gane munafiki. Innal ladina
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان، إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا، ولقد عفى الله عنهم، إن الله غفور حليم.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم، إن الله غفور رحيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina tawallaw minkum, ku sani cewa waɗanda suka gudu suka ba da baya suka juya fatar ƙeya daga cikin ku, an kitali, suka gudu daga barin yaƙi, yawan takal jama'a, ne lokacin da rundunoni guda biyu suka haɗu, jam'ul muslimina wa jam'ul kuffari, wato jama'ar musulmi da kuma jama'ar kafirai, rundunar musulmi da rundunar kafirai kodin a yaƙin Uhud. Wa humul muslimuna, su ne musulmi, illa 12 rajulan, sai dai mutum 12 kacal. Inna mastazallahum shaytanu, kadai dai ku sani cewa shaytan ne a zallahu ya zamar da kafafuwansu, bi wasu wata ya sa ya musu kokwanto a cikin zukatansu, bi ba ma ta sabu, har da sun aikata sashen abin da suka aikata ne da zunubi na daga saban Allah. Hadhihi al-ayatu, kaga wannan aya, tadullu, tana yin nuni, ala anna al-insana, abu ta cewa mutum yarta ki musakirata, yana iya aikata ƙaramin zunubi, fata halilu, sai wannan ƙaramin zunubi ta ɗauke shi, fata halilu sajiratu, wannan ƙaramin zunubi sai ta ɗauke shi alam tikali kabiratin, a bisa aikata babban zunubi. Duk mutum da yake aikata ƙaramin zunubi, to wannan ƙaramin zai sa shi aikata babba. Kullu zambin, dukkan zunubi, irtakabahu muslimu, in kaga musulmi ya aikata, fa bi sababi zambin qablahu, ya yi shi ne saboda wani zunubi da ya kamun yayi wannan. Duk zunubin da kaga mutum ya yi, to kafin yayi wannan sai da yayi wani, wani ne ya kai shi zuwa ga wancan. Saboda haka Allah ya kiyaye mu daga ƙaramin zunubi ya zuwa ga babban zunubi.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Ya ce wa laqad afallahu anhu, hakika fa duk da wannan bayani da muke, in ji Ubangiji, ya ce hakika Allah ya yafe musu. Kar kai ne karatu ka ji ana ta magana akan manya sahabbai ka ce kai ma za ka shiga ciki. Wa laqad afallahu anhu, hakika Allah ya yafe musu. Inna Allah, domin cewa shi Allah, gafurun, mai yawan gafara ne ga zunubai, lil mu'minina, ga mu'minai, halimun, kuma mai rangwame ne, wato bisa abin da suka aikata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne ya biya ne gare su. Allah ka yabe mana, Allah ka sauka mana, ya rabbi ya rabbu ya rabbu ya rabbu, wa kun mujisan lana ya wahid ahad, ya barru ya witru ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kaza wa la walad, hadith ubayna wa karbahu abadan, ya man la shari'a lahu haqqan wa la yiddu, anta al-qiyas li kulli khaif wa wajl, ya rabbu ya haqqu ya man la lahu riddu, فرزق لأمة خير الخلق ضمه ولا يناله نصب ولا حسد. المصطفى المصطفى المختار سيدنا محمد الله الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أتى سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله وقدره من العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.